Firamare wanda mu a saninmu wa'anda muka ɗauka ko muka ba da umarnin a ɗauka matasa ne ko yara ne waɗanda suke ba su yi wannan firamare. Sai an gina an gama firamare ɗin, sannan kuma za a tafi tsari a shiga sakandare, shi ma shekara ɗan JSS shekara ɗaya, sannan kuma senior shekara ɗaya. Bisa ga wannan tsari, in an gama shekara 3 aka yi jarabawa, muna sa rai a yi WAEC ku ci, a yi in bayan sauran jarrabawa da ake daban-daban na sassa daban-daban, a yi nasara. Ba burinmu ne lallai mutum sai ya je ya yi karatu da zai zo ya zama ina wani aiki kawai a ɓangare na harkar addini ba. Muna sa rai mu ga injiniyoyi, muna sa rai mu ga likitoci, muna sa rai mu ga dukkanin mutane a sassa daban-daban na rayuwa. Kuma dama shi ne tsarin. Tsarin shi ne fito daga waccan duniya wacce kuke ciki, ku shigo wannan duniya. Kuma idan kuka shiga wannan duniya ta boko, to kun haɗa biyun kenan. Kuma mu a fahimtar mu, bisa ga abin da muka gani shekara da shekaru, duka mutane wanda Allah sa suka yi ilimi irin na addini, suka yi zurfi, kuma suka shiga na boko suka yi zurfi, to fahimtar su ma da rayuwa ta bambanta ga wanda suka yi kaifi ɗaya kawai suka shiga harkar boko suka yi ta tafiya a wannan ɓangare. Saboda haka mun yi magana da su malamai da sauran shugabanni wanda za a yi tsari wanda yake zai taimaka muku. Wanda suka yi haƙuri, suka tsaya, suka jajirce, na tabbata wata rana za su yi murna, za su ji daɗi. Harkar rayuwa ba haka take zuwa kawai daga a tsuntuwa ba. Ba tsuntuwa ba ce. Duk wanda ka gani sai da ya tsaya ya jajirce, ya wahala shekara da shekaru. Kuma wanda ya samu wannan dama ya kamata ya amfani da ita. Tsarin dama shine ba wai an ɗebo waɗanda suka yi junior secondary ko senior secondary ba ne suka shigo wannan tafiya. Wanda ya shigo wannan wataƙila ya zo gurin da ba nan ya kamata ya zo ba. Ba mamaki in ya yi haƙuri shi kenan ya zo ya yi nasara ya tafi a cikin wannan tsari. Tunda yana da already yana da advantage na shi ya yi wannan kuma ya zo ya taɓa wannan. Amma mutum yana gani yana da wata dabara ko wani abin da zai yi, to tsarin dai shine a yi karatu na firamare shekara ɗaya. Wannan muna ganin abu ne wanda yake zai yiwu, kuma kuna nan za mu ci gaba da ƙoƙari na nemo damammaki a ƙasa a Najeriya, nemo damammaki da yawa kuma a waɗansu ƙasashe na duniya wanda yake zai taimaka muku, ya taimaka wa jihar Kano, ya taimaka wa Najeriya gabaki ɗaya. Mun yi magana da malamai, dole sai kun zama shi dama takarda da ake bayarwa ta certificate kowace tun daga firamare ɗin har digiri na ƙarshe. Ana bayarwa ne akan abu biyu. Ana bayarwa certificate akan karatu da ka yi. Ɗaya a tara da biyu daidai yake da uku, shi kenan ka ci, an yi ticking komai ka ci, ka gama wannan. Akwai kuma abin da mu muke cewa da Turanci character, halinka. Kar ka zo ka shigo da wani hali wanda yake mara kyau. Babu makarantar da za ta zo ta baka certificate ka tafi da ita kana yawo, to shi kenan wata rana a je a kama ka da abin kunya, a je a kama ka da wani abu wanda yake bai kamata ka yi ba, kai ma ba za ka so a faɗa ba. Saboda haka dole wannan issue na character so muke wanda ya gama wannan makarantar in ya fita a ce wannan mutum, mutum ne sak mai daraja, mai mutunci wanda yake kuma ya zama jakada na wannan makaranta. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke akwai shine abubuwan da mutane da yawa suka raina. Wasu mutane da yawa sun raina kula da tsafta. Tsafta tana da matuƙar muhimmanci. Tsafta ta jikinka, tsafta ta inda kake kwana, tsafta ta inda kake sana'a, tsafta ta duk inda kake da alaƙa.
Tana da matuƙar muhimmanci saboda lafiyar kanka da sauransu da sauransu. Da yawa wanda suka yi karatu irin na almajiranci ba lallai ne sun gane wannan ba. Wataƙila saboda ba a koya musu ba, saboda ba su gane ba. Wataƙila kuma akwai rauni da yawa. Tunda ita tsafta ma tana da buƙatar wasu abubuwa. Kafin ka yi wanka sai ka samu ruwa, kafin ka yi wanka sai ka samu sabulu da sauran abubuwa da yawa. Gurin da za ka yi wankan ma, musamman sanyi irin wannan, in sanyi yayi yawa, ba za ka so ka tafi filin Allah Ta'ala ka je ka ce za ka yi wanka ba saboda sanyi ko wani abu. Saboda haka ita kanta tsaftar jiki da sauransu akwai buƙatu da yawa wanda muke muna sa ran in Allah ya yarda abubuwa da yawa.